Baba Suda, Sarkin Labari.
An gano cewa wata mata Khadija Damusa 'yar Bauchi ita ce take ba wa 'yan daba da ɓarayi asirin gado suke yi wa mutane ɓarna.
Eh, ni na nema masa farauta, mun yi gadon ta ne, iyayena ne mafarauta, shi yasa taimaka masa da laya.
To an faje kamo ta, ita ma na ta tsimin ya tashi, ta hau tsima tana yin kyarma, ta kuma ɗauko wuƙa tana ta dadarawa.
Ta dinga tsima haka tana yanke-yanke da wuƙa a jikinta.
To za dai mu ji yadda aka yi ɗauki ba daɗi da wannan artabu. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano yau har duniyar aljanu ta tsallaka, ta kuma kamo sarkinsu, sai gashi ƙiri-ƙiri a shalkwatarsu da ke can Bompai.
Sarki, sarkin aljan, ina neman dozin ɗin madara Peak, ina kuma neman zakaru guda biyu haka, ko in ce talotalo, sai ƙara dawowa fada.
To PRO Kiyawa ma ya gwada neman auren 'yar sarkin aljanun har sun ɗan taɓa zance.
To, salamu alaikum.
Ya gida, ya lamura?
Lafiya lau.
Ya kike?
Sai godiya.
Ya gidan naku, ya sarki?
Lafiya lau, kai baya kake?
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen auren?
A hannu guda kuma jama'a a fara tunanin yadda za a yi da masu laifi a Kano. Gidan ajiya da gyaran hali sun ce sun cika ba guri, za su daina karɓar komawa aka kai musu, tun da dai doka ce ta ba su dama.
A ƙwarai kuwa, dab ake da a rufe su, kuma doka ce ta ba da wannan dama a yi, wanda a da ba mu da wannan damar.
Kai ka ji kuma za a sake jefa mutane cikin wani halin na daban, ko da dai al'amarin fa ya zaburo lauyoyi sun shigo a fusace.
To ni ban san inda suka samo dokar da ta ce wai su rufe gidan gyaran hali wai ya cika ba. Ai ko ya cika, doka ta ce ka ci gaba da karɓa, ko an bai yi ba suka ce a hukunta shi. He shall be sanctioned.
Ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu, a El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturun mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Malam Kabiru, lafiya da sanyin safiya na ga kana cire rumfar sana'a taka?
Kai baka da labarin kwamitin da gwamnatin Kano ƙarƙashin haziƙin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa don tsabtace birnin Kano ta hanyar kawar da gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, da kuma kawar da irin waɗannan rumfunan da muke sawa akan hanyoyi da magudanan ruwa da ma ƙasan gadoji, waɗanda kai ma fa malam yawo ka sani shi yake jawo ambaliyar ruwa da cunkoson ababen hawa da kawo cikas ga matafiya a ƙasa, tare kuma da lalata taswirar jihar Kano.
To yanzu menene abin yi?
Ka baiwa kwamitin da wannan gwamnati ta kafa haɗin kai don cimma nasarar tsabtace jihar mu ta Kano tare da dawo da martabarta kamar yadda gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari. Ni dai na cire rumfata, zan kuma je in nemi shago in kama.
Yo ai ni ma ban ga ta zama ba.
Don haka ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke gudanar da kasuwancinsu a cikin kwantenoni waɗanda kwamitin ya riga ya sa musu jan fenti da ai gaggawa cirewa, domin kwamitin fa ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen aiwatar da aikin da aka ɗora masa. Wannan saƙo ne daga kwamitin karta kwana na kawar da gine-ginen da aka yi ba a kan ka'ida ba, ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano, Alhaji Abdul Jabbar Muhammad Umar.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan.
Aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu kwance angarar rahotannin shirin na Litinin ɗin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da rasuwar fitaccen ɗan daban nan da ke addabar al'umma a sassan jihar Kano, Abba Burakita, ɗan unguwar Ɗorayi, sakamakon raunata shi da wasu abokan dabarsa suka yi a kan titin gidan gwamnatin jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ne ya bayyana hakan ta bakin mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa a wannan rana ta Litinin. Burakita dai kafin rasuwarsa yana daga cikin 'yan sandan sarauniya da ya rungumi zaman lafiya a shekarar 2023, sai dai kuma daga bisani ya koma ruwa. Ƙungiyar wayar da kan jama'a da kare haƙƙin ɗan adam ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan yadda take jan ƙafa wajen yaƙi da take yi da 'yan ta'adda, musamman ma a sassan arewacin ƙasar nan. Daraktan ƙungiyar na ƙasa, Comrade Awal Usman Awareness, ne ya bayyana wa Dala FM hakan a safiyar Litinin ɗin nan. Ita kuwa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta umarci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta tallafawa iyalan waɗanda suka rasa ransu sakamakon kifewar kwale-kwale a yankin Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi a baya-bayan nan. Yayin da yake gabatar da ƙudurin a zauren majalisar, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi Suleiman Mukhtar Ishaq ya ce mutane 10 ne suka rasu sakamakon kifewar kwale-kwalen, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman gawar wasu.
Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da labaran.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda ƙin cika alkawarin 'yan kirifto da suka yi wa wani matashi na cin kaji da kayan daɗi, ya sa ya je ya huce akan kajin wata mata, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Awwal Ɗorayi, ya ce Baba Suda sarkin labari, aiko bai kyauta ba, maimakon ya yi mana magana kaga sai a rage masa, amma ya tara next akwai saura, zai sha jarmiya in Allah ya yarda. Hassan A Baban Fati dariya ya tintsire ya ce wannan sata kenan. Nuhu Musa Dawaki ya ce kai jama'a, wato akwai 'yan kasada fa a ƙasar nan. Tab ɗijan aiki ga mai kare ka Baba Suda, in ji Ibrahim Balarurum. Hawwawu Yunusa cewa ce to Allah ya kyauta. Khalifa Yalo Kura cewa yi son zuciya bacin zuciya. Allah raba mu da cin haƙƙin wani. Mafitawa Aminu Mama ya ce lallai tunda ba shi da kuɗi sai ya yi haƙuri. Wato shi ma ya je ya gwangwaje kenan, in ji saƙon Ahmad Mahmud. Hamisu Bala Hamisu Garko ya ce bawan Allah da ka yi haƙuri da sai Allah ya hore maka ta hanyar halak. Baba Suda tabbas wannan ya ɗebo ta da zafi, fatan za mu dinga kai zuciya nesa, in ji Yusuf Sani Umar Koki. Hadiza Ibrahim ta ce gaskiya Baba Suda ya yi son zuciya, su kuma da suka mai alkawari ba su cika ba, ba su kyauta ba. Bari mu karkare da saƙon Walid Muhammad a inda ya ce ha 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 Suda sarkin labari, gaskiya wannan matashi bai kyauta wa kansa ba, ko kuma 'yan kirifto sai ku rinka cika alkawari.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli wani batu ne mai kama da jefa mutane cikin wani halin tsaka mai wuya wanda hukumar gidajen ajiya da gyaran hali a nan Kano suka yi, na cewar za su rufe gidajen ajiya da gyaran halin su daina karɓar kowa saboda sun cika yanzu ba guri, kuma doka ce ta ba su dama. Tab ijan. Kaji za a sake jefa mutane cikin wani halin na daban. A hakan ma ya aka ƙare bare kuma an ce babu kurkuku.
A ƙwarai kuwa dab ake da a rufe su, kuma wanda rufewar mu zai zamto a samu kwanciyar hankali a irin wannan gidaje namu, domin irin wannan gidaje idan suka tumbatsa matsala ne. Kuma mun sha faɗi cewa mutane su fahimce mu cewar gidaje ne wanda kake ajiye mutane iri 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 daban-daban, kuma kullum ba su da haƙo face a ce mutum ya sami yanci ya fita. So muna gani a wasu jihohin yanda hakan take faruwa. Bana mantawa a nan jihar Kaduna akwai wanda da ya ɓasgare daga gidaje da gyaran hali, kasuwa ma ba a buɗe ta ba. To kaga ko ga mun irin wa'annan muna da irin su irin su irin su suna nan, wanda idan da yau za su ɓasgaro babu zaman lafiya a jihar Kano. To shi yasa muke so aka ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta to kai ka shafa wa naka ruwa.
To yanzu kenan ya za a yi Da masu aikata laifi, ko kuwa dai zancen nasu yana buƙatar duba na tsanaki, amma dai su da ya bi diddigin batun. Ya kuma tashi jakada sukutun da guda Abubakar Sabo, inda suka yi wata ‘yar ƙwarya-ƙwaryar muhawarar tambaya da amsa a kan batun. Shi da mai magana da yawun hukumar gidajen ajiya da gyaran halin a nan Kano da ya faro wancan zance, DSC Musubawu Lawan Ƙofar Nasarawa.
To misali idan ta kai ga an rufe din, akwai wani wa'adi ne da za a ɗauka kafin a buɗe ko kawai an rufe shi kenan?
Sai an gyara. Akwai mataki wanda doka ce ta ba da wannan matakai. Mai girma kwantrola na jiha zai sanar da waɗanda abun ya shafa. Akwai chief joji na jiha, akwai kwamishinan shari'a, akwai kuma Protective Mercy, wato kwamiti na yafiya, sannan kuma akwai wato State Criminal Justice Committee. Kwamiti ne wanda suke tafiyar da harkokin laifuka da kuma wato wanda abubuwan ya shafa. Dukansu wannan za a sanar da su tsakanin mako guda. Za a ba su dama har zuwa wata 3. Idan wata 3 ta yi ba su zo sun rage wannan cunkoso ba, to doka ta ba kwantolan jihar da kuma shi wanda yake riƙe da wannan gidan ajiya da gyaran hali cewar a daina karɓa. Wannan doka ce ta faɗa wannan, kuma doka ce ta ba da wannan dama a yi, wanda a da ba mu da wannan damar.
Akwai hirarraki da muka yi da kai a baya daban-daban, haka ke cewa da a ce za ku sako mutanen da kuke tare da su da fa babu zaman lafiya. To gashi kuma yanzu kuna magana za ku rufe gidajen ajiya da gyaran hali. Wannan yana nuna cewa waɗanda ake zaune da su za a ƙyale su kenan su zamto cewa an samu da rashin zaman lafiya ko kuma tunziri.
To ai kaga mu duniyar mu muke so mu gyara, tunda yanzu mun keɓe namu ne, wannan kuma kaga daga duniyar ku yake, su kuma wayannan ba su shiga ba dama. Yawa mu na duniyar muke so mu ga mun killace, mun samu sassauci zaman da muke tare da su.
To ko me kotuna za su ce a kan batun? Farawa da ɓangaren majistiri a tsarin Turawa, mai magana da yawunsa a nan Kano Baba Jibo Ibrahim shine ya magana.
Wannan abu ne mai kyau, kuma doka ce ta zo da tsarin, su ma ba su suka tsara haka ba.
Mutane su rungumi tsarin sulhu. Da yawa akwai waɗanda suke ƙarar mutane, burinsu ba a samu daidaituwa, burinsu shine a garkame mutum a gidan gyaran tarbiyya. Har ka ga mutum ya zo a teburin mai shayi yana bugun ƙirjin cewar na kai shi na kulle shi. Kuma babu shakka da yawa akwai alƙalan da burinsu idan su idan mutum ko sai sun tura shi gidan gyaran tarbiyya. Wannan kuma a tsarin akwai kasa kisan da ya kamata alƙali ko ba a yi nema ba a gabansa ya ba da beli. Akwai shari'ar da alkali ko da a zuciyarsa ko dan uwansa ne yana so ya ba da belin, wallahi belin ba zai bayi ba, saboda doka ta daure masa hannayensa guda biyu, babu yanda ya iya, sai an bi tsarin da ya kamata wanda doka ta shimfiɗa. A rungumi tsarin sulhun nan fa shine yafi alkhairi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewar sulhu alkhairi ne.
To a ɓangaren kotunan shari'ar Musulunci kuma Muzammil Ado Fagge shine nasu mai magana da yawun.
Muna kira da alƙalai da su kalli wannan abu da ake yi, kuma su ma su ringa hafafawa daga gurinsu, duk abin da bai kai ya kawo din ba a ba da belin. Amma mu daga ɓangaren mu gaskiya mun san alƙalan mu suna bakin ƙoƙarin su, kuma ko yanzu zaka tafi prison za ga cewa cunkoson da ake magana akai wanda yake na cunkoson, to gaskiya ba mutane ba ne wanda shari'a ta kai su.
To lauyoyi fa irin su barista Lawan Lawan da Suda ya je gurinsa da zancen ya shigo a fusace.
Mu abin da muka karanta a dokar su wadda ake kira Nigerian Correctional Service Act 2019, sashe na 12, ƙaramin sashe na 12, shi ma sai ce shi shugaban gidan gyaran hali da tarbiyya na jiha idan ya gaza ya sanar da su shugabannin wayannan gurare guda huɗu da aka zayyana, ko kuma bayan ya sanar da su sannan ba a ɗauki wani mataki ba, to wajibinsa ne ya ci gaba da karɓan ɗaurarru da wayanda aka kawo ajiya, duk da cewa wannan lokaci na sanarwa da ya bayar ya bayar, ko an bai yi ba suka ce a hukunta shi, he shall be sanctioned. To ni ban san inda su masu kula da gidan gyaran hali tarbiyya suka samo dokar da ta ce wai su rufe gidan gyaran hali wai ya cika ba. Ai ko ya cika, doka ta ce ka ci gaba da karɓa. Gashi dai sashe na 12, ƙaramin sashe na 12, haka ya ce ku ci gaba da karɓa ko da ko gidan ya cika kuma kun ba da sanarwa. Wannan sabon gidan gyaran hali da aka yi wanda yake na Janguza, idan za a tattara masa ɗaurorin Najeriya gaba ɗaya, wannan gida zai ɗauke su. To a ina ne aka ce kuma babu guri? Sannan duk mafi yawancin manya-manyan ƙananan hukumomin jihar Kano muna da gidan gyaran hali tarbiyya. To kai dan ajiya ya zaka ce wai ba guri? Saboda haka wannan abu da gidan gyaran hali tarbiyya suka faɗa ba daidai ba ne, ba bisa doka ba ne. Sannan kuma abin da muke bin su bashi shine su gaya mana doka da ta ce su rufe gidan gyaran hali, kar su karɓi ɗaurarru ko waɗanda an tura su ajiya a wayannan gidaje.
Labarin da yi shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma kafin nakun mun wallafa a Facebook, mutane sun muhawara a kai, ga Baba Gaza ya shigo.
Za mu fara da ra'ayin matashi Abba Jesin Indabo yake cewa turƙa shi. Kira na ga gwamnati ta fito da wasu hanyoyi na daƙile aikata muggan laifuka da zai saka har a kawo mutum gidan gyaran hali. Allah ya shirya matasanmu wajen aikata manyan laifuka, amin. Ibrahim Sufiyan Sunus cewa a kai su Jigawa da Kaduna mana, yayin da Safiyanu Mustapha ga ya ce Baba Suda babbar magana kenan, ga kuma wajen 'yan sanda a dokance awa 24 suke da tsarin ajiye mai laifi. Yasira San ta ce masu laifi kaɗan a dinga sa su sharar unguwa da makarantu da gyaran makabartu, amma kowa gidan yari ne ai dole ya cika. Ahmad Musa Gano ya ce Baba Suda gaskiya kamata a janye hankalin alkalai su ringa gaggawar yanke hukunci akan adalci, domin yawan ajiye irin waɗannan masu laifi zai ƙara haifar da wata matsalar. Kuma ya kamata gwamnati ta fito da matakan rage aikata muggan laifuka a jihar nan, to sai a samar da wadataccen tsaro, sana'o'i na hannu da basu jari. Lahira Yusuf Magangara Wudil ta ce gaskiya wannan lamarin abin dubawa ne, ya kamata a daina barin waɗanda suke zaman jiran shari'a suna daɗewa ba tare da an yanke musu hukunci ba, sannan idan an yanke musu hukuncin a riƙa zantar da shi nan take, hakan ka iya rage cunkoso a gidajen ajiya da gyaran hali. Babson ya ce Allah ya kiyaye, amma wannan babban abin dubawa ne ga mahukunta, duba da yanayin cikowa da ke fama da ita a gidajen, ya kamata gwamnati ta waiwayi al'amarin don gudun kamuwa da cututtuka. Za mu karkare da ra'ayin Maman Munifa ta ce to fa Allah ka mana mafita a cikin sauƙi. Gaskiya gwamnati ya kamata ta duba wannan al'amari ta kawo mafita, kada masu yin laifi su ji su ci gaba da aikatawa, tunda babu inda za a ajiye su. Wasu daga cikin tarin sakonninku masu waruwa kan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana, sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja mai dala, kuma yanzu sai kasuwa mu ɗauko talla.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Kano Municipal ga haske kore duhu nan. Hai! Gyara ƙuri'ar mu mu killace ta sosai, dan dole sai da zakara kaza take aje kwai. Ga ɗan takara Bashir nan sanata da bashi san kai, nashi namu ne sanata tun da bai da sarrai. Shi baki na alkhairi yayi dole mai na madugu uban tafiya sanata na jinƙai.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Faran faran Bashir sanata yake gun mutane, yana girmama manya, ilimi da tarbiya ne. Ga tausayin na ƙasa a mutunta ɗan adam ne, sannan yana da loyalty namu ɗan halak ne.
Wannan saƙo ne daga dandazon matasan da suke fatan Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Ina masu son yin bizar ƙasashen Afirka akan farashi mai rahusa? To ga dama ta samu. Katafaren kamfanin na ɗan Taji Global and Consultancy Services ya fara yi muku biza ta ƙasashe irin su Cairo, Tunisia, kai har ma da Algeria. Akwai tsari ga wanda ba shi da halin shiga jirgi. Kamfanin ɗan Taji Global and Consultancy Services ya ce ba za a farko a baya ba. Domin kuwa suna da motocin da za su ɗauke ku cikin kwanciyar hankali da annishuwa har zuwa ƙasashen da za ku je. Ku dai kawai ku tuntuɓe sa a adireshin su da yake namba 17 Modibbo Plaza kan titin Yaya Gusau, Kano, ko kuma ku tuntuɓe su a kan nambobin waya 09031529007, ko kuma adireshin su na imel
dantajiglobaltravelsandtours@gmail.com.
Marabanmu. To nan kuma wata mata aka gano wadda ake zargin ita ce mai ba wa 'yan daba da ɓarayi sahihin asirin gadon mafarauta na haƙiƙa, su sha tsimi su yi wanka su kuma sa daga da ɗaura layin tsarin jiki su ta yi wa mutane ɓarna. Har ma kuma da su kwamandan Bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya suka je gun mota. Sai ita ma na ta tsimin ya tashi, ta tsima tana yin kyarma ta kuma ɗauko wuƙa tana ta dadarawa.
Inda da muka je kama ta, ta dinga tsima haka tana yanke-yanke da wuka a jikinta. Duk da haka dai sai da muka kawo ta ofis, kuma ta tabbatar mana da cewa ta aikata wannan laifi. Ke ya sunanki?
Khadija Damisa.
Yar ina ce ke?
Bauchi.
A ina aka kama ki?
Kano Sabon Gari.
Me kika aikata?
Wasu ne muna tare da su haka sun ce mun mafarauta ne, ni kuma nakan taimaka musu da layoyi. Kuma ni ban san ba mafarauta ba ne ba gaskiya.
To kwanaki mun kama wani ɗan daba da wuka da layoyi, muka tambaye shi inda ya samu layoyin, ya ce ke kika nema. Me gaskiyan lamarin?
Eh, ni na nema masa don saboda ya ce mafarauci ne.
To ga wannan barawon shi ma ya ce wannan layoyin da muka samu a jikin shi ke kika bashi.
Eh, ni na bashi, shi ma ya ce mafarauci ne.
To ke dama kina ba da layoyi ne ko me kika haɗa da su?
A'a, farauta mun yi gadon ta ne, iyayena ne mafarauta shi yasa ni kuma duk inda na ga mafarauci na kan taimaka masa da laya.
To jakadan labarin dai Yakubu Ibrahim Dogarai ya rawaito cewa yanzu haka tuni ma har sun miƙa ta gaba don a faɗaɗa bincike a kanta a kuma ɗauki matakin da ya dace. Ko da dai ita kuma rundunar 'yan sanda a nan Kano, yau har duniyar aljanu ta tsallaka, ta kamo sarkinsu aka ido da shi ƙiri-ƙiri yau a shalkwatar tasu da ke can Bompai sun mazanta da mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Kai a matsayinka na sarkin
sarki, aljan, ina neman dozin ɗin madara, ina kuma neman zakaru guda biyu haka, ko in ce talo-talo, in an nemi sauƙi a kawo zakara guda ɗaya ko kuɗin zakara. Suka riko kuɗin zakara ɗaya ₦3,500, kuma sai ƙara riko gwangwanin madara huɗu, sai ƙara dawa fada. Na haɗa magunguna na ba su.
To Kiyawan dai ya gwada neman auren 'yar sarkin aljanin har ma sun ɗan taɓa zance.
Kai yanzu nan gimbiya ce yar gidan sarkin aljanun.
Gimbiya ne kuma sarkin ne a tsaye.
Wato kana canjawa. Kai ne sarkin aljanun.
Ni ne kuma Ni ne kuma Yawwa, saboda haka za a aura mai tare kawo mai dukiya.
Kuma kai ne gimbiya yar gidan sarkin aljanun. Ina so ka ɗan yi mana muryar da kike yi lokacin da kika fito gurin wannan auren naki da zai aura.
Yawwa, yi sallama ka ji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Ai ba abin dariya ba ne wannan. Aiki ne fa. Kai ma kan aikin ka kake. Ni ma yanzu na hauna ne fa.
To salamu alaikum.
Ya gida, ya lamura?
Lafiya lau.
Ya kike?
Sai godiya.
Ya gidan naku, ya sarki?
Lafiya lau, kai baya kake?
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen auren naku?
To ai ba za a ɗaura ba tunda ya kasa biyan sadaki.
To kun ji dai PRO Kiyawa ya kasa biyan kuɗin sadakin auren 'yar sarkin aljanu, maji ko wani zai je biya masa. Amma dai duk kafin nan ɗin ma masanin aljanun Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya ce ba wani nan ƙaton gardi ne kawai yake fakewa da aljanin yana damfarar al'umma.
Ai katon gardi ne kawai yake canja murya, sai sun koyi wannan yanayin canja murya din domin da shi suke amfani wajen zaluntar mutane. Ƙarya yake, ba shi da alaka da aljani ko wata nesa ko ta kusa.
Yanzu zancen da shi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano yayi da 'yar sarkin aljanu ba da ita ya ba, da katon gardi kawai yayi.
Ai katon gardi ne kawai yake canja murya.
Ashe kenan 'yan sandan ba sarkin aljanu suka kama ba, kawai mutum suka kama.
Katon banza ne, ɓarawo kawai suka kama.
To jakadan labarin dai Abubakar Sabo ya rawaito cewa su ma 'yan sandan sun gane hakan, shi yasa za su bincike shi su kuma kai shi gaban alƙali ya kyauta. Za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon akwai labarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hafsoshin tsaro da su koma jihar Sokoto su tare don ganin an magance matsalar tsaro. Shugaban ƙasar da ya bayyana haka ne bayan da aka hango wani faifan bidiyo yana yawo a shafukan sada zumunta na 'yan bindiga inda suke cewa in sojojin Najeriya sun isa su zo su same su har inda suke. Wannan labarin dai yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa To Allah ya kyauta, Allah ya magance wannan matsalar tunda dai tafi ƙarfin kowa. Su kuwa wasu cewa suke, shugaban ƙasa dan Allah idan sun gama da jihar Sokoto ya kamata masu tsallaka jihar Katsina da Zamfara domin su ma abin yana matuƙar damun su, yayin da wasu ke cewa idan sun je jihar Sokoton Allah ya ba su nasara su magance matsalar. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da gobara ta tashi a wani ɓangare na gidan gwamnatin jihar Katsina. Gobarar da ta tashi ne a safiyar Litinin ɗin nan, sai dai an bayyana cewa ba a san musabbabin tashin wutar ba. Sai dai kuma gobarar ta shafi wani ɓangare na ofishin gwamnan jihar ta Katsina, wato duk Kwaraɗa. Wani labarin dai yana matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumuntan yayin da al'umma suke cewa tofa Allah ya kiyaye afkuwar hakan a gaba. Su kuwa wasu cewa suke gaskiya kamata a dinga kulawa domin kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Kaɗan kiɗan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.